Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka. A Najeriya, za ku ji cewa Ministan Tsaro Muhammad Badaru ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Arewa. Haka zalika za ku ji cewa matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a litarta da zai ishi buƙatar Najeriya baki ɗaya. A Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa shugaban Koriya ta Kudu ya nemi afuwar 'yan ƙasar kan ƙoƙarin sanya dokar sojoji. Haka zalika Putin ya ce zai yi wa Amurka tayin haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine. Za ku ji cewa Amurka da Rasha sun haɗe wa Turai kai game da yaƙin Ukraine. Poland ta ce za ta tsaurara tsaron samaniya bayan harin Rasha a Ukraine. A Afirka za ku ji cewa ƙasashen Afirka sun naɗa sababbin wakilan wanzar da zaman lafiya a Congo. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan Tsaro Muhammadu Badaru ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Arewa maso Yamma kafin ƙarshen wannan shekarar. Ministan ya bayyana haka ne a ƙarshen makon yayin da yake jawabi a Birnin Kudu ta jihar Jigawa. Ya ce harkar tsaro a Arewa maso Yamma da kuma Arewa ta Tsakiya, musamman ma a jihohin Zamfara, Sokoto, Neja, Katsina da kuma Kaduna, ta inganta sakamakon ayyukan haɗin gwiwa na sojoji da ke ci gaba da gudanuwa don yaƙar 'yan fashi da makamai. Ya ƙara da cewa shugabannin al'umma, ƙungiyoyin fararen hula da mazauna yankuna da lamarin ya shafa sun amince da irin nasarorin da ake samu a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. Haka zalika, ko da yake muna samun ci gaba mai kyau, za mu ci gaba da ƙarfafa nasarorin da aka samu tare da tabbatar da cewa dakarunmu na sojoji sun samu duk kayan aiki da goyon baya da ake buƙata domin kawo ƙarshen ta'addanci a bana, inji shi. Haka zalika matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a litarta da zai ishi buƙatar Najeriya baki ɗaya, kamar yadda shugaban kamfanin Aliko Dangote ya bayyana. Da yake magana a ƙarshen makon, Dangote ya ce matatar na da mai sama da lita miliyan 500. Kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da direbobin manyan motoci masu dakon mai ke yajin aiki a jihar Legas, sakamakon abin da suka kira cin zali da 'yan sanda ke yi masu a titunan birnin. Yanzu da muke magana muna da lita sama da rabin miliyan. Matatar na samar da albarkatun isassu kamar fetur, dizal da kananzir domin amfanin 'yan Najeriya 100%, inji Dangote. Ya faɗa wa tawagar wakilai daga ƙasar Zambiya cewa matatar an yi ta ne ba don Najeriya kawai ba, an yi ta ne domin amfanin Afirka baki ɗaya. Shugaban Koriya ta Kudu ya nemi afuwar 'yan ƙasa kan ƙoƙarin sanya dokar sojoji. Shugaban Koriya ta Kudu wanda aka dakatar Yoon Suk Yeol ya nemi afuwar 'yan ƙasar kan ƙoƙarinsa na sanya dokar sojoji a shekarar da ta gabata. Da yake gudanar da jawabinsa na ƙarshe a zaman shari'ar neman tsige shi, Mr. Yoon ya ba 'yan ƙasar haƙuri tare da miƙa godiyarsa a gare su. Tun da farko lauyoyin Majalisar Koriya ta Kudu sun ce shaidu na nuna Mr. Yoon ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar kuma ya kamata a tsige shi. Wajibi ne alƙalai takwas na Kotun Tsarin Mulki su yanke hukunci na ko sun amince da tsigewar da Majalisar Dokoki ta yi masa nan da watan Maris. Haka zalika Putin ya ce zai yi wa Amurka tayin alaƙar haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce akwai yiwuwar zai iya baiwa Amurka damar haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine da ta mamaye. Kalaman nasa na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump Ya nemi Ukraine ɗin ta bai wa ƙasarsa damar tona ma'adanan nata a madadin taimakon da take ba ta na sojoji. Cikin wata hira a kafar talabijin ranar Litinin, Putin ya ce a shirye yake ya bai wa Amurka tayi na albarkatun domin yin aiki tare, ciki har da haƙar ma'adanai a sabbin yankunan Rasha. Tayin zai iya jawo ƙasashe biyu su haɗa gwiwa wajen haƙo ma'adanan aluminium domin taimakawa Amurka shawo kan hauhawar farashi, a cewarsa. Poland ta ce za ta tsaurara tsaron sararin samaniya bayan harin Rasha a Ukraine. An ji ƙarar jiniyar ankararwa a mafi yawan yankunan ƙasar Ukraine saboda hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai. Rahotanni sun bayyana cewa gidaje da dama sun lalace a birnin Kyiv na Ukraine, wata mace guda kuma ta samu rauni. Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matuƙa na Ukraine 19 da tsakar dare. Haka zalika, Amurka da Rasha sun haɗe wa Turai kai game da yaƙin Ukraine. Sauyin da aka gani daga gwamnatin Donald Trump na Amurka game da yaƙin Ukraine ya fito ƙarara a ranar Litinin, yayin da Amurka da Rasha suka ɗauki matsaya ɗaya a taron Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da farko ƙasashe biyun sun ƙi amincewa da wani daftarin ƙasashen Turai da ke yin tir da ayyukan Rasha kuma ya goyi bayan Ukraine, wanda babban zauren MDD ya amince da shi. Sai kuma suka amince da wanda Amurka ta gabatar a Kwamitin Tsaro, wanda ya kira da a kawo ƙarshen yaƙin amma bai soki Rasha ba. Sai dai Birtaniya, Faransa sun ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar wannan ƙudurin. A makon nan shugabannin Faransa da Birtaniya za su gana da Shugaba Donald Trump, wanda tuni ya gana da Macron, yayin da batun tattaunawar zaman lafiyan za ta mamaye ganawar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce za a iya cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine cikin 'yan makonni masu zuwa. Ya faɗi haka ne a kafar talabijin ta Fox News bayan ya gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House. "Mun yi aiki tuƙuru tare da Burtaniya, muna son gabatar da shirin Birtaniya da Faransa aika dakaru ba wai domin su shiga sahun gaba a yaƙi ba, sai don tabbatar da zaman lafiya a iyakokin ƙasashe biyun, inji Mr. Macron. Ya nanata cewa shugabannin Turai a shirye suke su shiga batun tabbatar da tsaron Ukraine. Ƙasashen Afirka sun naɗa sababbin wakilan wanzar da zaman lafiya a Congo. Wani taron ƙoli na haɗin gwiwa tsakanin shugabannin ƙasashen gabashin da kudancin Afirka sun naɗa sababbin wakilai domin jagorantar sanya ido kan ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Muhimman batutuwan da za su mayar da hankali a zaman lafiyan da ake ci gaba da ƙoƙarin tabbatarwa sun haɗa da aiwatar da tsagaita wuta cikin gaggawa da sake buɗe hanyoyin shigowa da kaya domin shigo da kayayyakin jinƙai, kuma su yi ƙoƙarin ƙwato filin jirgin sama da ke Goma, ɗaya daga cikin biranen da 'yan tawayen M23 da ke da goyon bayan Rwanda suka ƙwace. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Tun a farko kun ji cewa ministan tsaro Muhammadu Badaru ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Arewa. Matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a litarta da zai ishi buƙatar 'yan Najeriya baki ɗaya. A Gabas ta Tsakiya kun ji cewa shugaban Koriya ta Kudu ya nemi afuwar 'yan ƙasar kan ƙoƙarin sanya dokar sojoji. Haka zalika Putin ya ce zai iya yi wa Amurka tayin haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine. Kun ji cewa Amurka da Rasha sun haɗe wa Turai kai game da yaƙin Ukraine. Kazalika Poland ta ce za ta tsaurara tsaron sararin samaniyanta sabida harin Rasha a Ukraine. A Afirka kun ji cewa ƙasashen Afirka sun naɗa sababbin wakilan wanzar da zaman lafiya a Congo. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa ƙara da ɗaya ka sha labari.
Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Mun gode.